Shin wace irin falala cirani zuwa ƙasashen ƙetare ke da shi ga ƙwararru? Kimanin mutum miliyan 280 ke warwatse a ƙasashen duniya a matsayin 'yan cirani, in ji ƙungiyar ƙwadugo ta duniya ILO. A 'yan shekarun nan, yaƙe-yaƙe da fatara da tasirin sauyin yanayi sun taimaka wajen tursasawa 'yan boko tafiya ƙetare cirani. Sama da mutum 4,000 ne ke mutuwa a ƙoƙarin yin cirani ta barauniyar hanya a duk shekara. To amma duk da haka akwai falala a tattare da halastaccen cirani. Idan an yi ƙaura ta hanyar doka, tamkar an gina tattalin arziki ne da kuma al'umma. Ƙasashen da suka karɓi 'yan ciranin za su cike giɓin guraben ayyukan yi wanda zai bunƙasa arzikinsu. A ƙasashen Turai alal misali, kusan kaso 5% na ma'aikata 'yan cirani da ke tsakanin shekaru 20 zuwa 64 ne a cewar hukumar gudanarwa ta Turai. Sai dai ana gunagunin cewa 'yan ciranin nan ba sa samun albashi mai tsoka kamar 'yan ƙasa. A ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki ana biyan 'yan ciranin ƙasa da kaso 13% idan aka kwatanta da albashin 'yan ƙasa. A wasu ƙasashen ma bambancin kan kai kaso 42, in ji ƙungiyar ILO. Wannan ta sa masana shawartar ƙasashen Turai kan buƙatar samar da daidaito domin ci gaba da bunƙasar tattalin arzikinsu. Wani muhimmin abu kuma shine 'yan cirani da ke karatun boko na zuwa da sabbin dabaru da kuma samar da kasuwanci a tsakanin ƙasashe. Yin ƙaura ta halastacciyar hanya na kuma ƙara ɗaukaka jama'a tare da cire su daga raɗaɗin tattalin arziki.